Satin da ya gabata wani dan uwa wanda yake yaya ne gare ni ya tura min wani makfa, yana cikin damuwa. Ya ce ga wani abu da aka nuna masa cewa Maulana Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu yana cewa Annabi Isa alaihi salam babansa hakikatan huwa sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka wannan wani irin magana ne, magana ta munana a faɗin wancan da ya tura, aka tura makfa ɗinsa. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muke cewa muna maulidin shi, ga lokacin da aka haife sa, sannan kuma mu zo mu ce ga abuhul haqiqi, mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wato abin da yake faruwa, duk inda matsala take, lillahi darru ash-sha'ir al-qa'il: tarakna al-bihara az-zakhirati wara'ana, famin aina yadri an-nasu anna tawajjahna. Mutane suna magana ne a alamul amri, kai kana magana a alamul khalqi. Mutane suna magana a cikin haƙa'iq, kai kana magana a cikin zawahirul khala'iq. Idan ba haka ba, ai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abin da ake nufi a nan, ai kowa ya san ba ana nufin ubuwatul ajsadi ba, ana nufin ubuwatul arwahi ne. Kowa ya san, wato masana wanda suka sani sun san abin da ake nufi kenan. Masana sun san cewa wannan shine isharan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a ƙira'a mai ta Ibn Mas'ud ko Ibn Abbas: annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa huwa abun lahum, wa huwa abun lahum. To kuma wane ne zai iya cire Annabi Isa alaihi salam min jumlatil mu'minin? Saboda haka irin wannan ubuwar ubuwa ce ta ma'ana, ubuwa ce ta ma'ana. A'a, wannan kuma wahalar ba zan iya da ita ba. Ai ɗin nan malamai ne, ai daga fuska kana gane da wa kake magana. Ai ɗin nan malamai ne, duk almajirin makarantar Sheikh Jamilu Alqadiri ai baya ya wuce nan wajen. Kuma idan ba ma rashin basira ba, ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ba mu labarin Annabi Adamu alaihi salam, an mashi isti'radin zuri'ansa, yana ya ga wannan, ya ga wannan, har ya ga Annabi Dawud da fa ajabahu wa bisu ainihi. Da ina aka wannan? Da ina aka wannan? Ba alamu zarri kuke cewa ba? Ko duk ba ai wannan ba? Jayayyan Annabi Musa da Annabi Adamu a ina aka yi? Duk da an kaddamar da abin da aka kaddamar, an jinkirtar da abin da aka jinkirtar, amma duk lokacin ɗaya ne. Ko dan gargajiya an ce ya ce kai ka fitar da mu daga aljanna, wannan duka a cikin ilmun lahi qadim ake magana.
Sheikh Ibrahim Inyas Ibi yana da aqida kan Sheikh, yana da aqida kan yana da aqidar shi musamman kan Annabi Isa. Yace fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammadu. Inji Sheikh Ibrahim Inyas a cikin tafsirin sa Riyad tafsir, wanda yake ina jin juz'i na 6 ne, page 184. Inji Sheikh Ibrahim Inyas ya ce fa Isa, ya ce kun ga Annabi Isa, abuhu, baban shi. Muka ce yana da baba? Yace yana da baba. Amma mun san bai da baba. Yace akwai baban shi. Wane ne baban shi? Yace abuhu haqiqatan huwa Muhammad. Yace manzo Allah ne baban Annabi Isa. Yace li hadha alqurbi ma kana bainahuma nabi Saboda kusancin Annabi Isa da Annabi Muhammad, shi yasa tsakanin Annabi Isa da manzon Allah ba annabi. Wa tazawwaja sallallahu, shi muka ce to, shi Ibrahim Inyas, ya aka yi Annabi Isa manzon Allah ne baban shi? Yace tazawwaja sallallahu alaihi wa sallama bi ummihi fil janna. Shi ya ce ai Annabi Muhammad ya auri umman Annabi Isa cikin gidan aljanna. Shi muka ce to yaushe aka yi? Shi ya ce a kuma ku gane ba ne, adatuna nahnu, ya ce kun ga mu mutane normal ga al'adar mu shine at-tazwiju yasbiqul walada, ana aure sa'annan a haifi yaro ko? Shi muka ce to Annabi Isa fa? Shi ce walakin hadha walad, amma kun ga wanga yaron ga Annabi Isa, wulida qabla an yatazawwaja abuhu bi ummi, an haife shi ne gabanin baban shi ya auri umman shi. In ji Sheikh Ibrahim Inyas a cikin Riyadu Tafsir, juz'i volume 6 page 184. In bai maka je ka duba.
Allahu Akbar.
Wallahi shi ya faɗi. يقول شيخ إبراهيم إنياس: فعيسى أبوه حقيقة هو محمد صلى الله عليه وسلم، لهذا القرب ما كان بينهما نبي، وتزوج صلى الله عليه وسلم بأمه في الجنة. عادتنا نحن التزويج يسبق الولد، ولكن هذا الولد، shi wanga yaron ga Annabi Isa, wulida qabla an yatazawwaja abuhu bi ummi. Zan tambaye ku, duk yaron da aka haife shi gabanin aure? Gaskiya wanga shine babban senior man. ثم قال, sannan shi ya faɗi kan Annabi, kan umman shi, an ummihi Maryam, ya ce innama suratu suratu imra'a, fil haqiqa rajul min ar-rijal. Yace kuna ganin ta mace ne amma namiji ne cikin mazaje. A'a, contradictions. To bayan zan tambaye ku, wanga abin da ya faɗi kenan cikin tafsirinsa, ko ba ka ba? Yanzu ga abin da kuma Allah ya faɗi mana. Me Allah ya ce? Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. Allah ya ce Isa halittansa yana kusa-kusa da halittar Annabi Adam. Kowanne daga cikinsu na suka yi kama, kowanne daga cikinsu an halicce shi ba uba. Annabi Adam turbaya, Annabi Isa Maryam ba wa. To Allah ya ce Annabi Isa an haife shi ne ta ɓangaren uwa ba uba, amma Sheikh Ibrahim Inyas ya ce yana da baba, baban shi ne Annabi Muhammad. Yanzu da Sheikh Ibrahim Inyas da manzon Allah, da Sheikh Ibrahim Inyas da Allah subhanahu wataala, who is telling the truth? Ina son ku gane wanda kuke bin shi. Shi ya faɗi cikin tafsirinsa. Wanga senior man akwai magana ko?